Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijira 1440. Za mu saurari tafsirin Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ya gabatar a rayuwansa, inda zai fassara mana daga aya ta 66 har zuwa aya ta 85 a cikin Suratu Ghafir. Mu yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. هو الذي يحيي ويميت، فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Qul ka ce da su inni nuhitu, ni fa an hana ni an a'budu allazina tad'una min dunillah, in bautata ma waɗanda kuke bautata wa ba Allah ba. An hane ni in kirayi waɗanda kuke kira ba Allah ba. Lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi, yayin da shiriya da hujjoji suka zo min daga wurin Ubangiji na. Wa umirtu an uslima, ni fa an umarce ni in miƙa wuya bi rabbil alamin, ga ubangijin halittu, shine Allah madaukakin sarki. Haka aka ce manzon Allah ya shelanta wa duniya kare kira kowa sai Allah, kuma ya miƙa wuya zuwa ga Allah shi kaɗai. Huwa allazi khalaqakum min turabin, Ubangiji shine wanda ya halicce ku daga ƙasa, shine halittar Annabi Adam alaihi salam. Thumma min nutfatin, sannan ya ci gaba da halittar ku ƴaƴan Annabi Adam din daga digon mani wanda ake ɗauka daga digon maniyin namiji da digon maniyin mace a garwaya da juna. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin, garwaye yake nan, nabtalihi fajalnahu sami'an basira. Thumma min alaqa, a zango na biyu shine mutum kuma ya zanto gudan jini. Thumma yukhrijukum tiflan, sannan daga baya, bayan wancan mataki da wancan mataki da wancan mataki, sai Ubangiji ya fito da ku kuna jarirai, shine tifl. Tifl ɗin nan kaga lafazin guda ɗaya ne, amma ana nufin jam'i nan gurin, mufrad ne amma ana nufin jam'i. Yani thumma yukhrijukum atfala thumma litablughu ashuddakum, kuna nan kuna jarirai kuma sannan kuma Allah ne zai ci gaba da kula da ku litablughu, domin ku isa ashuddakum zuwa ga matuƙar ƙarfin ku. Sai shekaru 40 zuwa 45 dan adam yana ganiyar ƙarfinsa kenan, ƙarfi na tunani, ƙarfi na jiki, kazar kazar da sauransu. Sun bali ta kunu shuyukha, daga baya kuma sai ka rinka raguwa har sai ka zanto tsofaffi, kun zama takwab takwab duk kuma wato fulfula ta fito, ta fara lamukewa, kin fara kodewa, ta fara kodewa. Wa minkum man yatawaffa min qablu, daga cikin ku akwai wanda yake mutuwa tun kafin a zo nan zangon, tun yana yaro dan ƙarami, kwana 7 da haihuwa a ce ai yaron ya koma, wani ma yana ciki, wani ma a wajen haihuwa. Wa litablugu ajalan musamma, kuma Ubangiji ta'ala ya halice ku akan haka dan ku isa wani ajali sananne, shine lokacin da aka yi da yawa kowa. Wa la'allakum taqilun, Kuma domin ku rinka hankaltar girman kudurar Ubangiji yadda ya halice ku a waɗannan matakai da aka ambata. Huwa allazi yuhyi wa yumiit, shi Allah shine wanda yake kashewa kuma shine ke rayarwa. Fa idza qada amran, idan ya zartar da wani al'amari ya so faruwarsa, fa innama yaqulu lahu kun, to zai sai da abin nan kasance, fa yakunu, sai abin ya kasance kafin kaula kan da rufa ya daure nu'ara abin ya kasance. Wato gaggawar faruwa kenan. Kun fa yakunu shine kawo fa'u ta'kid ɗin nan da Allah ce kasance sai abin ya kasance.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون؟ الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون.
Alam tara ila allazina yujadiluna fi ayati llahi, shin ba ka da masaniyar waɗannan mutanen da suke mutu cikin ayoyin Ubangiji? Idan an ce musu Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sai su rinka musu ba tare da suna da gaskiya ba. Annabi rafun, yaya ake kautar da su daga tafarki madadi? Dan me suke kaucewa tafarki madadi? Allazina kazzabu bil kitab, irin su ne wanda suka kare ta littafin da muka saukar, wa bima arsalna bihi rusulana, kuma suka kare ta abin da muka turo manzanni da shi. Fa sawfa ya'lamu, da sannu za su sani, da sannu za su yi bayawa aya zakinta. Idil aghlalu fi a'naqihim, lokacin da hukumi zai zanto a cikin wuyansu, wasalasilu tare da sarkoki da za a daure da su, yushabun, a rinka jansu zuwa ga cikin wuta kenan, fil hamim, cikin tafasasshen ruwa, thumma fil nari, sannan a cikin wuta ne yushabun, za a kona, wato ainihin za a sa ka duba nau'in akuba za a samu su al-aghlal. Al-aghlal jam'i na zil. Zil shine dukkan madaurin da za a kama hannun mutum a hada da wuya, hannayen mutum a hada da wuya haka a daure, ta ƙarshen hukumar ke. An gane ko? To wannan shine al-ghil. Sannan kuma ga sarka ita kuma a daure sauran jikin mutum da ita kuma ana ja, ga kuma tafasasshen ruwan zafi ana bi ana fara ya masa, sannan kuma ga wuta tana jiran sa. Wannan shi ita ce makaskanciyar rayuwa da za ta sami dukkan wanda ya bijire ma Allah, dukkan wanda ya kangare wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Fil amin min nari jalul. Sannan sai a ce mutum.
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين. ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Thumma qila lahum, sannan sai a ce da su, aina ma kuntum tushrikuna min dunillahi, ina abin da kuke hada wani da Allah da shi, min dunillahi, abin da ba Allah ba, kuka ba shi dama irin ta Allah, kuke roƙon shi irin abin da ba a roƙon kowa sai Allah. Qalu, sai su dallu anna, yau kan duk sun bace mana, mun neme su mun rasa. Duk wanda muke zaton mai ceto ne yau mun neme shi mun rasa, shi ma tashi ka ta kan sai ke. Duk wanda muke tsammanin zai wuce mana gaba ya tsaya mana a gaban Allah a kai mu aljanna, yau mun neme shi mun rasa. Bal lam nakun nad'u min qablu shay'a. Sai ce a ai dama can ba ma kiran kowa, yanzu suke su canja. Lam nakun nad'u min qablu shay'a, dama can ba mu kasance muna kiran wani abu wanda Allah. Kazalika yudillu Allahu al-kafirin, kamar haka ne Allah ke batar da waɗanda suke kafirai. Allah ke zalikum, abin da aka ambata muku ɗin nan na azaba da zai zake makafirai, bima kuntum tafrahuna fil ardi, saboda abin da kuka kasance kuna yi na farin ciki irin na takama a ban kasa, bi ghairi haqqi, ba tare da gaskiya ba, wa bima kuntum tamrahun, saboda kun irin annashawa da kuke lokacin da kuke cikin ayyukan sako. Wato shi farin ciki iri biyu ne, akwai farin ciki wajen riko da gaskiya. Allah ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, wannan babu laifi.
Kai farin ciki da gaskiya da kake kai, tafarkin shari'a da kake kai. Akwai kuma farin ciki na sako, mutum yana ya iga ya ci nasarar wani sako ya rinka farin ciki. Akwai farin ciki na alfahari, wato nuna na fituwa ne, ni na isa, ni na sha bamban da sauran. To irin wannan shine abin zargi. Sai a ce da su udkhulu abwaaba jahannama.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. فاصبر إن وعد الله حق، فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Za a ce da su udkhulu abwaaba jahannam, ku shiga kofofin jahannama khalidina fiha, kuna masu dawama a cikin ta. Allah tsare mu. Fa bi'sa maswal mutakabbirin, tur da makomar waɗanda suke masu girman kai, wanda in an faɗa musu gaskiya ba su aiki da ita. Fasbir, ka yi haƙuri ya kai wannan annabi, inna wa'dallahi haqqun, lalle alkawalin Allah gaske ne cewa zai taimaki da'awarka, zai taimaki addinin da ka zo da shi. Fa in ma nuriyannaka ba'd allazi na'iduhum, yamma dai mu nuna maka wani sashi na abin da muke alkawartawa kafirai zai same su tun a nan duniya, aw na tawaffayannak, ko kuma mu karɓi rayuwarka kafin mu nuna maka, fa ilaina yurja'un, ƙarshe dai zuwa gare mu ne za a dawo da su. Ma'ana abin da muka ce zai same su, za a iya yawa ya same su a halin rayuwarka, zai iya yawa sai bayan rayuwarka. In ma kuma bai same su din ba nan gidan duniya, ƙarshe dai makomarsu zuwa gare mu ne, in ji Allah ta'ala. Na.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك، حقيقة من تورو da manzanni tun kafin ka, minhum man qasasna alayk, cikin su akwai waɗanda muka baka kissar su, wa minhum man lam naqasus alayk, cikin su kuma akwai wanda muka ƙyale ba mu labarta maka komai game da su ba. Wa ma kana li rasul, ba da yiwuwa ga wani manzo an ya'ti bi ayatin, a ce ya zo da wata aya ko wata mu'jiza, illa bi idnillahi, sai da izinin Allah. Al'amarin abin ba a hannun manzo yake ba, a hannun Allah yake. Fa idza jaa amrullah, idan al'amarin Allah ya zo na tashin kiyama, qudiya bil haqqi, za a yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Abin da ake nufi da gaskiya adalci. Wa likulli ummatin rasul, fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qist wa hum la yuzlamun. Al qist akan shine ake nufi al haqq a nan. Qudiya bil haqq wa khasira hunalika al mubtilun, sa'ilin nan ne al mubtilun mabarnata, wato khasira za su tafi lokacin da za a yi hukunci da adalci kenan.
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Allahu allazi ja'ala lakum al-an'ama, ubangiji shine wanda ya halitti dangin dabbobin gida domin ku. Al-an'am tumaki da awaki da raƙuma da kuma shanu, shine ya halitte su domin ku, litarkabu minha, domin ku hau waɗansu daga cikin su, wa minha ta'kulun, kuma daga cikin su kuke yankawa ku samu wadataccen nama da kuke buƙata. Wa lakum fiha manafi'u, kuma kuna da dangin amfani mai yawa a cikin irin wannan dabbobin, ma'ana kuna amfana da nonon su, kuma kuna amfana da gashin tumaki da awaki wajen saka bargo, wajen saka wato safa, wajen saka kayan sanyi da sauransu. Kuna amfana da fatun su wajen takalma da jaka.
Manafi, dangin amfani masu yawa. Wa litablugu alaiha hajatan fi sudurikum, kuma domin ku sami isuwa zuwa ga bukatunku na zukatanku akan waɗannan dabbobin. Irin inda ba za ku iya zuwa ba a ƙasa, sai ku hau dabba ku je. Abinda ba za ku iya ɗaukowa da kanku ba, sai ku ɗaura wa dabba ko ku sa a cikin amalanki ko kura, ku ɗaura mata ta rinka ja har ta kawo muku gida. Wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, akan dabbobin ne, akan jiragen ruwa ne tuhmaluna ake ɗaukan ku daga wannan gari zuwa wancan gari, akan sa ake ɗaukan kayan ku daga wancan gari zuwa wancan gari. Wa yurikum ayati, Allah fa yana nuna muku ayoyinsa, ga sunan ba sa kirdiguwa. Fa ayyi ayatin lahi tunkirun, cikin ayoyin Allah wace ce kuke musun cewa ba shi ne yayi ba? Ku nuna wata wadda za ku ce ku kuka yi wa kanku. Masana'antar nono da ke cikin dabbobi wanda za ta ci wancan ciyawa, ta ci wancan ciyawa, Ubangiji ya shayar da ku nono tatacce min baini farsin wa min labanan khalisan sa'igan lisharibin. Ku kuka tsara masana'antar da za ta tace nonon ta sa a cikin hantsa ku matsa ya fito, ko Allah ne yayi? Abin da kuke samu a jikinsu na kitse da nama da kaza da fargo da waye da kashi, duk wannan ba ku kuka yi ba. Fa ayyi ayatul lahi tunkirun, wace ce cikin ayoyin Allah kuke yin musu? Sai ce afalam yasiru, ba karanta ba.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Afalam yasiru fil ardi, su mutane ba za su yi tafiya ba cikin ƙasa, fa yanzuru, su gano, kaifa kana akibatu alladhina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suke kafin su ya zama cikin kafirai. Kanu aktsara minhum, su kafiran da sun kasance mafiya yawa sama da na yanzu, wa ashadda quwwatan, kuma sun fi tsananin ƙarfi, wa atharan fil ardi, kun fi sun fi gurabe da suka gina na ci gaba, benaye da wato gidaje da tituna da masana'antu a cikin ƙasa sama da na yanzu. Amma fa ma aghna anhum ma kanu yaksubun, abin da suka kasance suna tarawa na ci gaba din bai wadatar da su komai ba lokacin da azabar Allah ta zo. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, yayin da manzannin Allah suka zo musu da hujjoji, farihu bima indahum min al-ilm, sai suka rinka alfahari da abin da ke wurin su na ilimin zamani. Suka ce ba sa bukatan wani wahayi daga wurin Allah, ba sa bukatan manzo ya zo musu da wahayi. Suna takama da irin abin da ke wurin su na ilimin da ya sha bamban da abin da manzanni suka zo da shi. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, abin da suke izgili da shi sai ya fada kansu, wato na azabar Ubangiji kenan. Falamma ra'u.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا. قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Falamma ra'u ba'athna, lokacin da suka hango azabar mu ta nufo su, qalu, sai suka ce amanna billahi wahda, yanzu kam mun yi imani da Allah shi kadai. Bayan sun ga azabar kenan. Wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun bijire ma duk abin da muke hada Allah da shi a da, duk yanzu mun dawo daga rikiyarsa, Allah kadai, mun yi imani da Allah. Sun faɗa haka bayan mutuwa ta zo, bayan mala'ikan mutuwa ya sauka a kansu, bayan an dirkake su da azaba. To amma irin wannan imanin abu zai amfani ba. Sai Allah ce falam yaku yanfa'uhum.
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Falam yaku yanfa'uhum imanuhum, imanin su bai zanto mai amfani gare su ba, lamma ra'au basana, in ba su imanin ba har sai da su ga azabar mu.
Sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi, sunnar Allah ce da ta riga ta gudana cikin bayinsa cewa baya karɓan imani matuƙar mai imanin bai yi ba sai da ya ga azaba, matuƙar mai imanin bai yi ba sai da mala'ika zai zaro ransa. Walaysa at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an wa lil ladzina yamutuna wa hum kuffar. Sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi, sunnar Allah ce da ta riga ta gudana cikin bayinsa cewa baya karɓan imani matuƙar mai imanin bai yi ba sai da ya ga azaba, matuƙar mai imanin bai yi ba sai da mala'ika zai zaro ransa. Walaysa at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an wa lil ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum azaban alima. Shine sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi wa khasira hunalika al-kafirun. Lokacin nan kafirai sun riga sun tabe kenan in dai ba su yi imani ba sai bayan sun ga azabar Ubangiji. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da yake cikin sallah qiyamul laili ya fara a tsaye ya ƙara sa a zaune, ko yana zaune ya tashi ya ƙara sa a tsaye, ma'ana ko yana tare da liman ko yana yi shi kadai. Da ka'ida idan mutum yana bin liman ba yi da iko akan zaɓen yadda ya ga dama ya sallah sai da limamin su yi. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman dan mutane su yi koyi da shi. Da haka idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu wa idza salla qa'iman fasallu qiyaman ajma'in aw idza salla jalisan fasallu julusan ajma'in. Idan liman ya salla sai dole ku salla tsaye, idan ya salla zaune dole ku salla zaune. Ba hali ya kasance limamin kana tsaye kai kana zaune, ko yana zaune kai kana tsaye a cikin sallah, sai in kana da larura mara lafiyan da ba zai iya sallah a tsaye ba sai ya bi liman daga zaune, to wannan babu laifi. Amma idan kana son ka yi kiyamul laili ko a zaune ko a tsaye, to sai idan kai kadai kake yin sallah ɗin kenan ba tare da liman ba. Amma in kana tare da liman dole ka kan bi mai liman yake. Amma in kai kadai kake shi kenan ya halatta kai kiyamul lailin ka a zaune daga farkon ta har ƙarshen ta, ya halatta kai ta a tsaye daga farkon ta har ƙarshen ta, ya halatta lokacin da kake da cikin kabbara kai kabbara ka zauna ka karanta Fatiha, ka karanta adadin ayoyin da kake za ka karanta, kila za ka karanta aya 100 a raka'a ɗaya, har sai da ka karanta aya 97 saura guda uku kai ka tashi kai ta uku a tsaye, sannan kai ruku'i kai sujada. Ya halatta. Maza Allah ya nuna haka a cikin hadisi. Mutumin da yake bin liman a sallar qiyamul laili ya rinka jin tasbaha, to ya ce me in ya rasa zuwa baya da sallah kenan, wani abu yake daban ɗalibai yake bi. Ko kuma a'a ya riƙe Qur'ani ya karanta. To kila wannan shine abin da ya kamata a yi tambaya din akai, duba da cewa a baya mun sha yin fatawa dangane da halaccin mutum ya riƙe karatun Alqur'ani a cikin qiyamul layl. Sai dai fatawar muna dakata inda bai kamata a ce mun ba. Ya halatta idan zan yi qiyamul layl a matsayina na liman ban har da ce Alqur'ani ba, in buɗe Alqur'ani ina karanta. Ya halatta idan ina yin sallah ni kadai a qiyamul layl ban haddace Alqur'ani ba, in buɗe Alqur'ani ina karanta. Domin akwai asar da ya nuna haka cikin Muwatta na Imam Malik ibn Anas. Ummu na Aisha Allah ta kare da gare ta, akwai bawanta da yake masa sallah ta kiyamul layl, yake masa limanci, bai haddace Alqur'ani ba sai ta ba su ce riƙa duba yana karanta. Waɗanda suke bin liman ya halatta su buɗe Qur'ani ko bai halatta ba? A ƙashin gaskiya wannan asar din ba za a kafa hujja da shi ba wajen halaccin mamu ya buɗe Qur'ani, don ya ci karo da su, domin ana magana akan liman ne. Ummu na Aisha ba ita ta riƙe Qur'anin ba, ba su kai tace buɗe ka karanta tunda ba ta haddace ba. Daga ma'ana kana nufin ka ce liman yana sallah din a matsayin sa na liman, mamun din da ke bayan sa wanda za su masa gyara ba su haddace Alqur'ani ba, to sai suka riƙe dan saboda idan ya kafa su tayar da shi, dole ne sai tayar da shi. Ka ƙyale shi wala. Liman ya faro sura ta takare masa sai ya ƙetare ayoyin gaba ɗaya ya ci gaba da gaba, sallah ta yi ko ba ta yi ba? Akwai kalli ko babi? Da aka zai sai kun tayar da shi. Ko ba ko ma sai an sauke Qur'ani cikin kiyamul layli. Inda a ce zan zo a cikin kiyamul layli kullum in yi izu biyar in sauke Qur'ani yayi. Idan kuma kullum na ɗauka daga suratul nabai zan ɗauka sai na kai mini zinatu nas, kullum haka ne har zuwa ƙarshen sallah yayi. Manzo Allah ya yi kiyamul layli da aya ɗaya, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. In sai ya mai tawa kiyamul layli gaba ɗaya.
Yayi dan yi halacci. Wato dai abin da nake so in ce, kaga wannan bai kai ƙarfin uzuri ko larura da za mu ce ɗauka ba.
Tambaya da yake cewa idan mutum ya kasance maganar matarsa tana da tasiri a kansa cikin duk abin da ta sa shi sai ya yi, ta yaya zai gane bambanci tsakanin sihiri ko tsafi da kuma soyayya? Zai gane hakan ne yayin da ya kasance abin da matarsa ta sa shi wanda yake yi din bai ci karo da abin da Allah yake so ba, bai ci karo da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake so ba, bai ci karo da lafiyayyen hankali ba. Idan matarka ta ce yi kaza, saboda tsabagen soyayya sai ka yi, kuma wannan abu ya dace da abin da Allah yake so, ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake so, kuma ya dace da abin da yake lafiyayyen hankali zai iya tunani a kai, don masana ya kamata na zamaninka za su ga eh lalle hakan ya dace, to wannan babu laifi. Amma yayin da matarka za ta sa ka kai abin da ya saba ma Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ci karo da taron tunanin masu hankali, to ko shakka babu wannan ba abu ne da ya dace ba. Idan har ka ci gaba da ganin cewa abin da ta sa ka yi din lallai shine yafi dacewa sama da abin da Allah ya ce, sama da abin da manzon Allah ya ce, sama da abin da masana ya kamata zamaninka suka gano, masu tunani da hangen nesan zamaninka suka gano, to lallai wannan ko dai kana cikin soyayya, makauniyar soyayya, ko kuma kana ƙarƙashin tasiri na sihiri. Allah tsare mu. Yaya mutum zai ya samu kariya tsakaninsa da sharrin aljanu? Abin da zaka ka samu kariya tsakaninka daga sharrin aljanu shine yawaita isti'aza, yawaita isti'aza, yawaita zikirai waɗanda suka tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, waɗanda manzon Allah ya nuna idan mutum yayi yana samun kariya. Kaɗan daga cikin su, lokacin da mutum zai kwanta barci ya tabbatar ya kwanta da alwala. Ko da mace tana cikin janaba za ta yi wannan alwala, ko da mutum na cikin janaba, ko da mace na cikin haila za ta yi wannan alwala, don wannan alwala ba alwala ce ta yin sallah ba, ta kwanciyar barci ce. Sannan sai mutum ya karanta qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, kowace da basmala da bismillah, kafa uku uku. Mutum na karantawa yana kara bakinsa kusa da tafukan hannunsa, ta yadda yawun da ke fita daga bakinsa yana sauka a kan tafukan hannunsa. Idan mutum ya karanta sai ya shafe duk inda ya samu daman shafawa a jikinsa. Zai karanta wannan da kyakkyawan niyya, wannan zai zame masa kariya. Sannan mutum ya karanta ayatul kursi ba tare da ya shafa a jikinsa ba. Sannan mutum ya ja amanar rasul zuwa ƙarshen fansuna alal qawmil kafirin ba tare da ya shafa a jikinsa ba. Duk wannan suna cikin kariya. Sannan mutum ya karanta Allahumma qini azabaka yawma tabasu ibada. Sannan idan mutum yana da sarari ya karanta suratul mulk, idan mutum ya iya ya karanta suratul zumar, idan mutum ya iya ya karanta suratul sajada, idan mutum ya iya ya karanta suratul isra'i. Ummuna Aisha, Allah shi kare ta a gare ta, tace da wuya dare ya zo ya shuɗe ba tare da annabi ya kulle daransa da karatun suratul zumari da suratul isra'i ba. Wani lokacin suratul isra'i da suratul sajada a cikin dare gaba ɗaya. Sannan ya sunanta wa mutane karanta suratul mulk. A taƙaice dai, lizantar zikirai da suka gangaro daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'o'i da suka tabbata daga bakin da baya ƙarya, wannan yana tabbatar wa ɗan adam kariya daga sharrin aljani, daga sharrin
Yan uwa da dama sun yi tambaya, shin ya halatta haɗawa guda biyu tsakanin sallar tahajjud da sallar tarawihi? Zance mafi inganci, at-tahajjud ita ce tarawihi, tarawihi ita ce tahajjud. At-tahajjud ita ce tarawihi, tarawihi ita ce tahajjud, kuma ita ce qiyamul layl, kuma ita ce qiyamul Ramadan da manzo Allah ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Waɗanda za su kasa su yi tarawihi daban, su yi tahajjud daban, to in har sun yi rakawoyi sama da 11, sai in sun ɗauki wata fatawa ce cikin fatawoyin malamai da suke cewa ya halatta a yi sama da raka'a 11, kamar yadda malaman Saudiya suke aiki da wannan fatawar. In ko sun ɗauki tahajjud ɗin kaɗai, su yi isha'i su jinkirta a ƙarshen dare su zo su yi tahajjud, to wannan sun tafi kan hadisin Bukhari kenan da ummuna Aisha take cewa a cikin Ramadana da wajen Ramadana annabi bai taɓa yin ƙari akan raka'a 11 ba. Idan mutum ya ɗauki wancan na farko,
To ya go ta fatawa ce ta malamai. In ya ɗauki wannan na biyu, ya bi hadisi karar cikin Bukhari ko Muslim. Ta'ala ya mana gaban ka ba rigima ba faɗa da juna. Wassalamu alaikum.